Ƙarin bayani?
Ah?
Dan sa a bakinka.
To, maganar dodonmu kam, muna bauta wa dodonmu ne, muna noma, mu dafa giya, mu dafa wa dodonmu giya, mu bauta masa da shi. Mu siya kare, mu siya akuya, mu siya kaza, mu yanka wa dodonmu.
So yanzu na fahimce ka, sarkin masu bautan dodo, shi dodon za ku yanka mar naman kare da naman akuya, jini kuke bashi kenan?
Iya. Za mu ba shi jini mana.
So yanzu tambayan da nake so ne akan shi wannan dodon, yana mutuwa ko baya mutuwa?
Eh?
Yana mutuwa ko baya mutuwa?
A'a.
Tambaya ne.
Eh?
Yana mutuwa ko baya mutuwa?
Dodo?
Eh.
Ah, ya zai yi mutu?
Baya mutuwa?
Baya mutuwa mana.
Baya mutuwa, kullum yana raye.
Eh, yana raye.
Ok, to shi kenan, tun da dodon nan baya mutuwa, yanzu a misali kaman kai, wannan dodon yanzu kai
Na mutu, akwai yaya na zai zo ya tashi ya tare dodon. Ba zai mutu ba.
Ba zai mutu ba.
Eh.
So yanzu kaman kai, waye halicce ka?
Eh, Allah ne mana. Ah.
Ka yadda Allah ne, to daɗi ba dodo ba ne ya halicce ka?
Ya Allah ne ya fitar mu, ya fitar mu a cikin wannan.
Eh, ka ce Allah ne ya halicce ka, wani Allah?
Eh?
Wanne ne Allah ne ya halicce ka?
A'a, na ce Allah ne ya fitar da ni da mu da safi.
Da
Ya fi da safi. Ya zo ya fi da ni a cikin safi.
Ok, dodon dama tsafi ne kenan.
Eh?
Tsafi ne.
Ah, yanzu mu kashi nawa?
Eh.
A duniya Allah kan mun kashi nawa? Allah ya raba mu kashi nawa?
Eh, muna da yawa.
Eh.
Gaskiya.
Akwai Krista, akwai kuna, akwai Izala ko? Izala ne ko mene ne?
Akwai izala.
Akwai meye meye kaza ne? To abinda Allah ya fi da mu kuma ya sai ya fi da mu daban-daban, wani ya bi wannan hanya, wani ya bi wannan hanya.
So duk Yawwa, ba hanya ɗaya bane.
To ba hanya ɗaya ne aka bi ba duka mu ba. Eh, bai sa ma hanya ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Eh.
So duk wannan maganar da ka faɗa gaskiya ne.
Yawa.
Allah a cikin Alkur'ani na gaya mana, yace ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, ni ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. So saboda haka yanda Allah ya wannan hanyoyin daban-daban gaskiya ne, amma a matsayinka na dan adam ya kamata ka gane shi. Na tambaye ka wa ya halicce ka, kace Allah. To tunda Allah ne ya halicce ka, ba dodo bane ya halicce ka, ka yadda ba dodo bane ya halicce ka ko?
Eh?
Ka yadda dodo ba shi ya halicce ka ba, Allah ne ya halicce ka?
Allah ne.
To alhamdulillah. To yanzu tunda ka gane Allah ne ya halicce ka ba dodo ba, me yasa shi wannan Allah ne ya halicce ka ba za ka bauta mar ba, kake bauta wa dodo?
Ah, bana ba yanzu mutum da ka fanshe ni ba ne? Da ka fanshe maganar da na yi ba? Ne ce ba?
Eh.
Ah. Ka sani ba? Ya bi da ni ya sa ni a wannan hanya. Sai ya sa wannan hanya. Yanzu muna na wa hanyar uku. Nan daban, nan daban. To. A cikin nan daban nan, mu ko a cikin safin mu, muna yin safin mu dole mu sai mu sa sunansa.
Ya kun sa sunansa.
Eh.
To idan na fahimci ka, yanzu kamar shi bautan dodon nan, that is, me sunan wani addini ne? Sunan addinin bautan dodon yana da addinin, yana da suna?
Sunan bautan dodo?
Eh.
Je bautan dodo bai fara je mai salama ce da ne ya je. Ah.
Me wanda yake nufi?
Ah.
Eh? Me wanda yake nufi? Eh? So abin da nake ma tambayar nan, ka gane ba?
Eh. Oho, yanzu ba. La hanya kiran da no sabo na. Ne ce ba, ne ce yanzu ba. Rana yana fara bina nan ne yi kuma zan je wani shan kuma ya zan yi.
To yanzu a misali idan ka mutu, ka san za ka mutu ai.
Eh, a dole kan kowa zai mutu.
To yanzu idan ka mutu, ina za ka je?
Eh?
In ka mutu, dodon nan zai taimake ka bayan ka mutu?
Ah, sai ran da muka koma duka sai mu samu.
Wurin wa za ku koma?
Eh, wurin Allah.
Kai da yanzu ba wurin dodo za ka koma ba in ka mutu. To tunda wurin Allah za ka koma idan ka mutu. Ai yanzu idan kana bautawa, yanzu shi Allah mu abun yanzu ai muna bautawa Allah amma baya biyan mu a duniya. Sai mun mutu zai ba mu ladan bautan da muka mar a duniya. So yanzu idan kana bautawa dodo a nan duniya, idan ka mutu shi ma dodon nan zai biya ka ladan bautan da kamar a duniya. Dan bai biya ka a lahira, a nan duniya dai kai kake mar hidima. Ka ce za ka yanka mar kare, ka yanka mar akuya.
Eh.
To yaushe zai biya ka ladan wannan hidiman da kake mar?
Oh, mana are nan maru da ga daji. Na mai sai la ga kan bashi da don ko. Na yo ko ho do me. Eh?
Na da Hausa.
Yanzu ba. Kana so yanzu in bi ka ne?
A'a, ba na so ka bi ni. Amma ina so ka bi Allah da ya halicce ka, ka daina bautan dodo, ka zo ka bauta wa Allah. Allah shi ya halicce ka, shi ya halicci dodon. Shi kuma Allah idan ka bauta mishi, kai sallah, kai komai da musulmai suke, idan ka mutu zai baka sakamako, zai baka gidan aljanna. Wannan giyan da kake sha a duniya, akwai gida na lahira wanda ya Eh.
A yanzu Kama a yanzu a nan? A yanzu?
A ko ba a yanzu ba.
A yanzu nan kan fa zai iya sallah ba ba.
Saboda me?
Eh?
Saboda me?
Saboda ni mayen dodo ne, ba zan bar dodo ba, ba zan bar tsafi ba.
Ba za ka bar tsafi ba?
Eh.
To amma kuma ai ya kamata ka yi tunanin mutuwa, in ka mutu dodo.
To in tambaye ka ba.
Eh.
Kakana kan su kakana wanda suka aike sun haifa kakana kakana kan ba. Suna na ba su yi sallah ba. Ba su yi sallah ba, sun bi dodo. To ni ma na zo na bi su, har babana yanzu yana na gida yana bin dodo, shine ya bani tsafin. Ni kuma shi ni zan riƙe tsafin.
To yanzu idan a misali babanka da kakanninka sun yi abu wanda ba daidai ba, kuskure ne, kai sai ka gano abin da suka yi ba.
Eh, wurin da sun je ni zan je same su a wurin.
A yana da kyau ka gyara.
Eh, a'a.
Yana da kyau ka gyara.
A'a. Yaya babana kuma ya fi ni, wurin da ya fi ba zan fi wurinsa ba?
A ba lalle ba ne ka bi wurinsa.
Eh?
Yanzu kaga mu a cikin Alkur'ani, a matsayin mu na musulmai,
Gyatumana yana na wurin, ya bi wurin. Babana ya bi wurin, kakana ya bi wurin. Ni ma zan je in bi wurin.
A'a. Yanzu a misali, yanzu idan kakanka ya laifi aka kai shi prison, babanka ya laifi aka kai prison.
Zan je in same su mu mutu mana.
Kai laifi an kai ka prison.
Zan je in same su mu mutu tare.
So kai dai sarki masu dodo, na farko za mu ci gaba da maka addu'a da maka nasiha, kuma muna roƙon Allah ya buɗe maka zuciyarka ka gane musulunci shine addinin gaskiya, ka bar bautan dodo ka dawo bautan Allah. Kuma ni ka gani nan ko ina ji a jikina ina maka tsammani ka insha Allah za ka karɓi musulunci.
Yaushe?
Ko ba yanzu ba.
Yaushe?
Ko ba yanzu ba.
A kowane ka bani magani ne fa.
Wannan na speaker ne na magana. Saboda haka jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani shine sarki, shugaban masu bautan dodo na wannan gari da wannan ƙauyuka da muka zo. Wannan mutumin.
Wannan sako ne ina so in tura ma shi dan uwanmu Adam Ashaka. Adam Ashaka. Dan Allah duk wanda ya ga wannan saƙon nan ya taimake ni ya tura zuwa ga Adam Ashaka. Adam Ashaka ya tura mun numban wayansa cikin satin nan da ya wuce. A cikin kwanakin bayan nan, wai in kira shi ko kuma in tura mai numban wayana. Amma akwai abu ɗaya da Adam Ashaka bai sani ba. I'm a very spiritual man. Adam Ashaka, I'm a very highly spiritual person. In ka ga wani maganan da nake, ka ga ban da tsoro, bana tsoron komai because I'm a very highly spiritual person. Da ya tura min number wayansa, sai na rubuta number, sai na mika ma Allah. Da na yi addu'a kenan, sai mala'ikun da suke kewaye rayuwana, sai dai ya buɗe mun ido. Da ya buɗe mun ido kenan, sai na ga nufin abin da Adam Ashaka yana so yi. Dalilin da ya sa ya tura mun wayansa in kira sa, akwai munafunci a ciki. Inda na gane munafiki ne, yana so ya munafunci a ciki. Adam Ashaka, ba zan baka waya na ba, kuma ba zan kira ka ba. Saboda na gane zuwanka ba na alheri ba ne, ba na fahimta ba ne. Zuwanka akwai munafunci a ciki. Mala'iku sun nuna mun ko. Saboda haka, shawarar da zan baka, ka tuba ka karɓa Yesu ya zama mai cetonka. Ka zama mai gaskiya a bakinka. Ka zama mai gaskiya, duk abin da ka faɗi, Allah zai zama shaidan maganar nan da ka faɗi gaskiya ne. Amma ba wai ka faɗa magana yau ka je ka juye shi ba. Allah ya riga ya nuna mun yadda ka so ka jujjuya wasu maganganu. Ka so ka yi wasu ainihin munafunci, akwai munafunci da kana zuwa da shi. Shi yasa Allah ya, malaikan nan da ya nuna mun, ya ce kada yi mutunci da kai. Ya ce kada yi mutunci da kai, ƙyale ka. Saboda haka ban da lokacin ka, Adam Ashaka. Ba zan kira ka ba, kuma ba zan baka number waya na ba. Addu'a na da zan yi ma shine Allah ya albarkace ka, Allah ya tanada ma duk abin da kake so. Amma gaskiya ka tuba ka zama mutum mai gaskiya cikin rayuwanka.
So alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ko kuke ganin, 'yan uwa musulmi da 'yan uwana Kiristoci, wannan bawan Allah ya ta magana na akan social media, ya kafa hoto na, ya faɗi abin da ya ga dama, ya ta surutu. Ba irin surutun da bai a kaina ba, ni maƙaryaci ne, ina yaudaran Kiristoci, na samu Kiristocin da ba su da ilimi, ina amfani da Bible ina yaudaran su, musulunci ƙarya ne, Annabi Muhammadu ƙarya ne, kaza kaza. Ba irin surutun da bai a kaina ba. Ni da na tashi ban yi surutu akan shi ba. Sai na masa text ta Messenger, na ce ina so ya bani numban shi, ni da shi ina so mu tattauna. Na ji kamar lokacin yana cewa zai zo Gombe. Na ce mishi, za ka zo Gombe? Ni ina Gombe right now a lokacin da nake magana. Na ce ka bani numban ka, zan zo in same ka cikin church ɗinka duk inda kake. Ni Adamu Ashaka na maka alkawari zan zo in same ka, mu zo mu tattauna da kai akan maganganun da nake faɗa kake cewa ƙarya ne. Ai duk maganar da zan faɗa yana kawo aya a Bible. Ban taɓa faɗan magana akan Christianity ba tare da na kawo aya a cikin Bible ɗinku ba. Amma kuna ga yadda suke surutu, ba sa iya kare kansu. Wai fa da na faɗi wannan maganan, tsabar wannan ya raina wa Kiristoci wayo.
Yanzu wannan a ce shine pastor, shine wanda zai guiding ɗinka zuwa tudun na tsira, wannan mutumin. Imagine, ku ji maganar da yake faɗa. Ya ce wai ya yi addu'a, ya yi magana da Allah, Allah ya gaya mishi wai kar ya bani numban shi, wai a cikin zuciyata wai akwai munafurci wai. Ku ji maganar da yake faɗa. Jama'a, bari in gaya muku wata magana. Na rantse da Allah, akwai paston da muka je za mu tattauna da shi a cikin church ɗin shi a cikin garin Ashaka. Da muka je wurin shi, ya ce mana jiya kafin mu zo ya yi magana da Allah, kamar yadda wanda ya faɗa, wai Allah ya ce kar ya muƙabala da ni. Kuma wallahi tallahi ƙarya suke, tsabar tsoro suke yi, tsoro suke yi. Kwanaki na posting zan je Chibok a Maiduguri. Daga nan na tashi ba na dawo daga Taraba, na je har Maiduguri, na yi risking. Wallahi ina ga hanyar da muka bi lokacin da zan je, an ce kwana 4 ko 5 'yan Boko Haram sun fito hanya, amma haka na yi risking rayuwata na bi wannan hanyar, haka na bi wannan hanyar. Amma da na je za mu zauna da faston, ƙungiyar CAN suka turo letter, suka ce faston ba su yadda ya zauna da ni ba, ba su yadda ya zauna. To me yasa kuke tsoron zama da mu? Me yasa kuke tsoron ku zauna ku tattauna da mu? Bulus ya tattauna, ya yi muƙabala. Read the book of Isaiah chapter 1 verse 18. Wannan aya ne wanda ta nuna ku Kiristoci ku tattauna da wayanda addinin ku ba ɗaya ba. Mu Qur'ani ya ce mu tattauna da ku ta hanyar da ya kamata. Me yasa kuke tsoron tattauna da mu? Saboda haka wannan da kake cewa Allah ya magana da kai da sauransu, na rantse da Allah ƙarya ne. In the book of John chapter 5 verse 37, Yesu Almasihu ya faɗa, ya ce, "My Father who testify on me, who you can neither hear his voice nor see him." Yesu ya ce ba a jin maganar Allah. Yanzu da kai da Yesu, waye makaryaci? Kana so mu yadda da kayi magana da Allah, Allah ya ce ba kar kai muƙabala da Adamu Ashaka, munafiki ne, mu karyata Yesu Almasihu, ko kuma mu yadda da maganar da Yesu Almasihu ya faɗa in the book of John chapter 5 verse 37 akan cewa ba a ganin Allah, mu karyata ka? Who is a liar between you and Jesus Christ? I want you to judge. Ina so ka fito ka gaya mana tsakanin kai da Yesu waye makaryaci, dan dole akwai makaryaci tsakanin ku. Yesu ya ce ba a ji maganar Allah, ba a ganin shi. Kai kuma saboda kana tsoron Adamu Ashaka, kana tsoron ka tattauna da Adamu Ashaka, ka gwammace ka yi ƙarya cewa wai Allah ya ce karka. Wallahi ƙarya kake. Saboda haka Kiristoci, kuna ci kuma fastocin ku, me yasa suke tsoron zama da mu? Me yasa suke tsoron muƙabala da mu? Zan yi riga muku, fastoci sun fi biyar, billahi lazi, wanda mun shirya muƙabala, mun yi komai, ake hana su zauna da mu. Duk Najeriya na sha fara, babu faston da zai kira mu zauna da shi wanda ba ni zan je ba har inda kake. Ga su nan duk muna ta tura musu wasiƙu, kullum muna cikin rubuta wasiƙu mu tura fasto, ka zo mu zauna kuɗi, mu muke bibiyan su. Me yasa? Why are you afraid? Me yasa kuke tsoron zama da mu? That is the question. Idan kawai kaga pastor yana so ya zauna da kai, na rantse da Allah ya fahimci ka san Bible ba ne, amma in dai ka san Bible, ka san abubuwan da suke cikin wannan littafin, duk fastocin tsoron zama da ku, saboda akwai abubuwan da ba a so a sani, mu muke tona, mu muke fitarwa. Kwanaki na yi challenge, nace duk abin da Kiristoci suke da suna addini ba a cikin Bible. Har yanzu none of them has revealed this challenge. Kan na yi maganar nan, kun taɓa ji an yi maganar nan akwai Kiristan da Yesu ya fito maganar nan? Kuna bauta wa Yesu, duk Bible babu inda aka ce a bauta wa Yesu. Kun ce Yesu Allah ne, duk Bible babu inda aka ce Yesu Allah ne. Kuna zuwa church ran Sunday, zuwa church ran Sunday is unbiblical. Duk Bible babu inda aka ce a je church ran Sunday. Ga wani pastor muna magana da shi kwana, yace ba zuwa church ran Sunday, shi na zuwa ran Saturday, saboda Sabbath day mention in the book of Exodus chapter 20 verse 6, yace ran Asabar ne ba ran Ladi ba. Sannan Kirsimeti kuna celebrating da Xmas, baya Bible. Good Friday baya Bible. Easter duk baya Bible, is unbiblical. Sannan kuma in the book of Revelation chapter 22 verse 18, and in the book of Deuteronomy chapter 4 verse 1, in the book of Deuteronomy chapter 12 verse 2, and in the book of Proverbs chapter 30 verse 6, Bible ya ce duk wanda ya wani abu da sunan addini kuma abun nan ba littafi mai tsarki, Allah has removed his name from the book of eternal and is also under the curse of God. Duk wanda ya wani abu da sunan addini, in addini abun nan baya cikin littafi mai tsarki, Allah ya tsine mar albarka. Kuma duk abun da Kiristoci suke yi baya cikin Bible.